So gaman jini, wata tsaleliyar budurwa ta siya wa Umar Bush babbar waya da kuma bashi naira miliyan 1 domin ya riƙa sa kati. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers har da ƙararrawar sanarwa. Wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran nan masu sauran mu na yau da kullum AMD TV Hausa. Yanzu yanzu wata babbar matashiya kuma tsaleliya mai ji da jini a jika kyakkyawa a ta faɗan fari. Wato dai ta ɗau naira miliyan 1 ta ba wa Umar Bush domin ya sa wa wayarsa kati, kuma ta sayo mahaifiyarsa waya. Lalle babu shakka wannan al'amari ya zo a sabon al'amari, yayin da ake ganin cewa kamar Umar Bush ɗin bai kai a so shi ba, sai dai kuma Umar Bush yanzu haka tauraruwarsa na haskawa. Wasu mutane sun fara bayyana soyayyar ita kanta matashiyar a dangane da Umar Bush ɗin, waɗansu sukan cewa ɗaukakarsa ta biyo. Waɗansu kuma sukan cewa soyayya ce ta tsakani da Allah, in ba don haka ba za ta iya ɗaukar gabarar wannan hidima da ta yi wa mahaifiyarsa da shi kansa ba. Idan da a ce wani abu ne a ranta na ɗaukaka, to lallai babu shakka za ta iya shige shi ne da iya kalaman da suke bakinta, ba wai da iya kyautatawar da za ta yi mai ba. Wannan tausayawa za mu iya kiranta ko kuma soyayya. Lalle Umar Bush yanzu haka ya fara zama celebrity wanda kuma ake yabawa da irin abubuwan da yake saki. Sai dai waɗansu mutanen suna iya ƙalubalantar shi ta ɓangaren yanayin yadda yake zage-zage da sauran abubuwa waɗanda suke makamantan dai ciwon hauka haka. Sai dai kuma an ce lallai babu shakka Umar Bush ɗin lafiya lau yake, sai dai waɗansu kuma sun ƙi yarda da cewa Umar Bush ɗin ba fa lafiya yake ba. Waɗansu mutanen suna ganin cewa alamun rashin lafiyarsa shine wannan zage-zagen da yake mai hankali ba zai ba, da kuma irin yanayin mana ta furcinsa da yake fitowa daga bakinsa, zaka ji ba abu ba ne irin na masu lafiya ƙalau. Tabbas ya kasance akwai wani abu da ya saka yake yin wannan abubuwa. In ba hauka ba, to lalle babu shakka renin hankali yake al'umma don su gan shi a matsayin mahaukaci ya ta kwashewa da al'umma. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci mun hango wani bidiyo nashi shi kansa, shi da a ɗan uwansa wanda suke yin bidiyon tare, ya tabbatarwa da duniya cewa shi ba mahaukaci ba ne, wanda muka hango su suna magana irin ta masu hankali, wanda kuma ake ganin cewa ba sa tare. In kuma mahaukaci ne, ko a bayan kyamara ma sai ya nuna mahaukarsa in dai baya tare da kai. To amma shi bayan ba ɗaukar bidiyo ake ba, ya nuna duniya cewa suna matuƙar tare. Wannan ne ya sa ake ganin cewa Umar Bush ba mahaukaci ba ne, yana san duk abin da yake yi. A yawan daidai wani lokaci ya fi haɗu da wata matashiya wacce ta siya masa waya, ma'ana dai ta siya mamansa waya, sannan ta ɗau kimanin kuɗi kimanin naira miliyan 1 ta bashi. Lalle babu shakka wannan al'amari za mu iya cewa sai dai mu yi wa Allah godiya, sai dai kuma mu taya Umar Bush da murna a dangane da samun danƙwaleliyar masoyiyar da ba kowa ne yake samun irin ta a daidai wannan lokaci ba. Ya samu masoyiya ta gari, mutane kuma ne mai murna. Shahararren ɗan kwamedi Umar Bush, Allah ya mai gyaɗar dogo. Masu mu ne yau da kullum, ku biyo mu cikin wannan tasha tamu da irin abubuwan da suke bakin ku, ku biyo mu da fatan alkhairin ku a gare shi, a gare mu baki ɗaya. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. MDTV Hausa.